Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wacce aka fi sani da Billyn Abdul, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda gaba ɗaya ta shafe babin Aman balle wani Basir a ranta. Ta kuma dunƙule maza ta musu kuɗin goro a yanzu. Dad da mahaifinta da Abba sai ko Attahir ne kawai suka ciri tuta mai girma a ranta. Yau ta kasance Asabar, shi ya sa kowa yana gida. Maman Ahmad ma bata koma Legas ba saboda makarantarsu ba su koma yajin aiki ba har yanzu. Su kansu su Ummu can ake jira su koma a sanar musu, kasancewar Ummi ba ta da 'yan aiki. Sai wata dattijuwa mai wanke-wanke kawai, sai suka zage suka gyara ko'ina tamkar yadda suka saba. Bili da ke mopping ta riƙe ƙugu tana faɗin, "Wash Allah na, Allah bayana kamar zai cire." Baki buɗe Ummu Kulsum take kallon ta kafin ta ce, "O ni Ummu, wai Bili ke wace iriyar raguwa ce ne? Mopping kawai kike ma raki irin haka?" Hararar wasa Bili ta mata tana zama a hannun kujera. "Allah ba za ki gane ba Kulsum. Ke fa shaida ce akan wahalar da muka shawo jiya a kasuwa. Kai baby, kina bani fefe wallahi. Yanzun nan har ɗan yawon jiya ya kai a kira shi wahala. Allah ya ba ma Yaya Zaid haƙuri da ya yi ta yawo da kayan nauyi a hannu. Kin ga mu yi sauri wallahi time ɗin Islamiyya zai ƙure. Kai, ni fa yau ma kamar kar mu je Islamiyyar nan wallahi. Da ma Ummi ta yarda mu je gidan su Aziza mu sha weekend ma. Mu kuma ku bar mu shiru a gidan daga ni sai Hafsat ko? An ƙi wayan." Da sauri suka juyo jin maganar Ummi da ke fitowa daga ɗakinta. Dariya suka yi suna durƙusawa suka gaishe ta, ta amsa cike da fara'a. Tana kallon yaran nata tamkar tagwaye. Ita ba don kar ta zula ƙarya ba da ta ce har kama take gani Ummu Kulsum na yi da Bili da mai gidan. Bili ce ta katse tunanin Ummi da faɗin, "Please Umminmu, kin ga fa ga Yaya Zaid ma yana gida fa. Mu ma mu ɗan miƙe ƙafa mu ga gari don Allah." Bili, duk daɗin bakin ki kya yi ki bar ni. Inda ma yini ne sai na ce ku je, mu ma sai mu yi tafiyar mu gidan Hajiya Yaya. Da sauri Bili ta ce, "Mun yarda ko ma yini ɗin ne ko Ummu Kulsum?" Murmushi Ummi ta yi tana gyaɗa kai alamar amsawa. Ummi ta yi dariya tana faɗin, "Okay, sai ku shirya Zaid ya kai ku, amma Islamiyya fa. Bilkisu, ba na son baƙin yawon ki ya sa ki fara min wasa da karatun yarinya." Kai Ummi Allah a'a. Ita ma fa tana son zuwa. Cike da tsokana Ummu ta ce, "Ni dai a'a ba na so Ummi, mu je Islamiyyar mu kawai." Cikin wani tsalle Bili ta isa gaban Ummu tare da rufe mata baki da hannu alamar kar ta ƙarasa. Dariya Ummi da Yaya Zaid da ke shigowa suka sanya musu. Yaya Zaid ya ƙarasa wajen cin abinci yana faɗin, "Allah Ummi kar ki bari Bili ta koya ma Ummu Kulsum baƙin yawonta da tamkar an mata ƙauri da ƙafafun kare." Baki Bili ta turo gaba tana kallon Ummu, "Yanzu kin yarda a shiga tsakaninmu kenan?" Dariya Ummu da Ummi suka yi. Ummu ta ce, "Ina fa zan yarda? Ai ko saɓani haka ya gan mu ya bar mu ta wajena. To ai ko sai dai ku fita unguwar a napep," cewar Yaya Zaid yana musu hararar wasa. Ummi da ke ƙarawa inda yake ta ce, "A'a, ba a yi haka ba Yaya Zaid. Gwiwar autocina bisa ƙasa sun tuba. Ummi, kar ki nemar musu alfarma, gara ki bar su su ɗana su ji. Dama ni ina da gun zuwa." Ummu Kulsum ta yi saurin cewa, "Yi haƙuri Yaya Zaid, kar mu je a sake irin ta wancan karon muka ɓata. Ai hakan shi ne daidai da kuma." Haka suka ci gaba da hirarsu suna shirin yin breakfast har Maman Ahmad ta shigo ita ma. Da gudu Ahmad ya nufi Ummi, kasancewar kakar tasa na matuƙar son sa. Ita ma zama ta yi suka ci gaba da breakfast ɗin har suka kammala. Ummu da Bili suka gyara wajen kafin kowa ya nufi ɗaki ya shirya. Ummi da Maman Ahmad ne suka fara tafiya gidan Hajiya Yaya, suka bar su Bili na jiran fitowar Yaya Zaid a harabar gidan. Tun da ya fito idonsa na kan Ummu Kulsum da ta yi kyau cikin siket da riga na shadda pink, sai dai kuma ta saka hijab mai hannu. Duk da babu kwalliya a fuskarta sai ta yi kyau sosai. Ɗauke kanta ta yi don ba ta son yana mata wannan kallon. Shi ma dai ya yi murmushi kawai yana musu nuni da su shiga mota. Da sauri Bili ta shige baya ta ƙulle. Hararta Ummu ta yi ta buɗe gaban ta shiga ba don ta so ba. Ta miro Bili ta yi mata gwalo don ta san ta tsani zaman gidan gaba. Yaya Zaid na tafiya yana jan Ummu da hira, ita ko iyakarta murmushi, dama ba ta sakin jiki da shi in ba ta ga Ummi a wajen ba.
Har ƙofar gidan su Aziza ya kai su, daɗi ya kama Aziza sosai da Inna Harira. Bayan Zaid ya shiga sun gaisa, komawa ya bar su a nan. Yau kam sun sha shargallansu a gidan Inna Harira, dama Aziza yaya lafiyar Giwa ita ma. Har dare suna gidan Baba ya zo suka gaisa bayan sallar Magrib. Da zai tafi sai ta bi sa soro don su ɗan tattauna. Baba, don Allah ku amince na je Dilau, wallahi ina kewarsu sosai. Baba da ke zaune a tabarma ya yi ‘yar dariyarsu ta manya, Ummu Kulsum kenan. In dai Dilau ce za ki je, ki bari su Alhaji su gama shirin karatun nan naku. Dan dama mun yi da shi sai kin kammala iddarki. Tunda dai yanzu kin kammala, na san da kansa zai ma ce ki je ɗin. Haka ne Baba, amma ya jikin Gwaggo Hinde ɗin? A jikin Gwaggo kam alhamdulillah wallahi. Ta murmure, don Talatar satin can da ta wuce mun haɗu da ita, wai za ta je tsinkar gyaɗa gonar babanki Ayuba. Har ma na yi ta faɗa a kan bai kamata ba, amma sai ta ce min ita ce ta ce za ta je. Saboda likita ya ce take ɗan motsa jikinta. Allah sarki Gwaggo, to Allah ya ƙara musu lafiya. Amma Baba, ai bata san aurena ya mutu ba ko? Haba Ummu Kulsum, ya za a yi a sanar mata da wannan maganar? Banda dai wautarki ta ƙuruciya, ai ba abu ne na daɗi ba kin ga. Balle ita da take fama da jikin tsufa. Haka ne kuma Baba, Allah ya sa mu dace. Ummu ta yi magana cikin share hawaye. A'a Ummu Kulsum, ni fa wannan kukan ba na son shi. Idan akwai haƙuri komai mai wucewa ne. Sai ki ga ya zama labari tamkar bai ma faru ba. A rayuwa kowane bawa da tasa ƙaddarar, ki ɗauka ke ɗin taki kenan. Idan ma kika ji ta wani sai ki ga ai ke takin ba komai ba ce ba. Haka ne Baba, insha Allahu zan kiyaye. Yawwa, ko ke fa 'yar albarka? Ni bara na tashi na je, don gobe idan mun kai da rai asubanci zan yi. To Baba, Allah ya tsare hanya, a gaishe mana da kowa. Amin dai Ummu Kulsum, duk za su ji. Har Baba ya masa sallama ya tafi, Yaya Zaid bai ƙaraso ba sai wajen 9 saura ya zo. Ko shiga gidan bai yi ba, waya ya ma Bili akan su fito waje. Aziza ta rako su har ƙofar gida, bayan sun gaisa da Yaya Zaid suka ɗau hanya, ita kuma ta koma gida abinta. Lubna shiru zaune a falo ita kaɗai sai masu aikinta. Ta zuba tagumi tana tunanin wai ina Basir yake zuwa ne a 'yan kwanakin nan. Takan rasa ina yake zuwa duk bayan kwana 2. Na farko ma sai da ya kwana 9. Ita dai a saninta sai kana da kishiya ne kowa gidansa daban. Miji ke wannan a sha ruwan tsuntsaye. Ita ko ba kishiya ce da ita ba balle ta ce. Motsin da ta ɗan ji ne ya sa ta waigowa da sauri, shi ne sanye cikin ƙananun kaya tamkar yadda ya saba. Cike da zumuɗi ta yi masa sannu da zuwa. Amsawa ya yi tare da tambayar ta jikinta da gida, ta yi murmushin yaƙe da amsa masa. Hakan da yake mata yake saka ta samun nutsuwa ko da zuciyarta ta fara mata rawa a kansa. Da kanta ta taimaka masa ya yi wanka duk da ƙaton cikin da ke gabanta kuwa. Bayan sun dawo falo suka baje suna 'yar hirarsu. Kiran da ya shigo wayarsa ne ya saka Basir saurin ɗaukar wayar ya danne ƙarar. Lubna ta tsantsura masa idanun tuhuma. Baby, ka ɗaga mana. Murmushin yaƙe ya mata, la kar ki damu, Hafiz ne fa. Murmushi ta yi tare da ɗauke kanta, shi ma haka, kusan minti 2 sai aka sake kira. Nan ma ya azamar danne ƙarar. Miƙewa Lubna ta yi ta bar masa falon don ta lura baya son ya ɗaga wayar a gabanta. Da yake Basir ɗan bariki ne na gasken gaske, sai ya ma kashe wayar gaba ɗaya. Lubna da ke laɓe ta ga ko zai yi wayar har ta gaji da tsayawa, ta dawo falon suka ci gaba da zamansu. Da zai je masallaci ma a gida ya bar wayar yadda za ta kuma yarda da shi 100%. Sosai kam hakan ya yi tasiri a zuciyar Lubna. Shi kam yana fita ya ciro ƙaramar wayarsa ya kira Fanna. Oh baby, sorry, kina ta kira na, wallahi barci ya ɗan kwashe ni ne. Kin san matafiyi. Allah sarki baby na, ya gajiyarka, ya aikin? Alhamdulillah baby na, sai dai fa kewarki tare da kewar lallausan jikinki da ƙamshinki. Kar ka damu, in dai wannan ne naka ne idea. Bara na barka ka huta, an jima ma yi waya, mijina abin alfahari na. Ok amaryar ƙamshi, ki huta lafiya kin ji? Insha Allahu, ta faɗa tana kissing ɗin wayar. Murmushi ya ransa fes, duniya sabuwa yake jin sa. Ya san da Lubna ta fahimci ya yi auren nan da sai an yi uwar watsi. Dan ya gama lura ta fi Suhailat kishin masifa. Shi ko baya buƙatar rabuwa da Lubna a yanzun. Dan yana amfanuwa da mahaifinta fiye da na Suhailat. Zai ta bin hanya mai ɓullewa da wani ba zai taɓa fahimtar ya yi aure ba. Balle har wani a family ɗin Lubna ya sani. Kwanansa 2 a gidan Lubna ya ballaƙa mata ƙaryar zuwa gaida iyayensa a Kaduna. Ba ta damu ba don dama yana irin hakan. Kuma ta san iyayensa a can suke tunda ita ma kanta a can ɗin suka fara haɗuwa. Yana barin nan sai gidan da ya kama wa amaryarsa Fanna haya, wadda duka-duka auren nasu bai wuci sati 3 ba kacal.
Yanda su Suhailat suka mutu a kan son Basir haka Fanna ma ta mutu, sosai take ba shi kulawa da tattali. Bambancinta da su Lubna, ita mahaifinta ba mai kuɗi ba ne sosai, amma gwargwado suna da rufin asiri. Ƙarfin soyayyarta a zuciyar Basir kam sha'awa ce. Dan Fanna mace ce har mace, akwai diri ɗan gaske da kowane irin namiji zai so samun matarsa haka, ga uwa uba kyakkyawa ce, jinin shi wa ɗan asali. Tarba ta yi masa ta musamman, kasancewar tunda suka yi aure wannan ne karo na biyu da ya yi tafiyar kwana 4. Iyakacinsa kwana ɗaya ne a matsayin aikin ofis. Nan ko gidan Lubna yake zagayawa, ita ma ya ɗan kare yawa. Haka rayuwar tasu ta ci gaba da tafiya ba tare da sun fahimci wa suka aura ba. Gara ma Fanna, idan ta ga abin da bai mata ba takan tanka, wata ran ma har su yi faɗa da Basir ɗin, daga baya kuma ya dawo su shirya. A haka har Allah ya sauƙi Lubna lafiya ta haifi ‘yarta mace kyakkyawa mai tsananin kama da Basir. Sosai ya yi farin ciki da wannan bebin, sai dai abin da zai baka takaici babu ko mutum ɗaya daga danginsa na jini, sai iyayensa na bogi da ya yi amfani da su wajen aurensa. Su kansu su Inna sai a hoto suka ga ‘yar, amma hakan bai hana su saka mata albarka da addu'a ba. Dan su har yanzu ba ma su san ba Suhailat ba ce uwar ‘yar. A tunaninsu har yanzu ita ce matar tasa. Lamarin Basir ya bar ɓata musu rai, sun zuba masa ido ne kawai. Ummu Kulsum ce farkon fita a motar, ta yi gaba ta bar su, shi Zaid ma dariya ta bashi, ya san duk dan kar su kasance su biyu ne take wannan abin. A falo ta iske su Ummi da su ma ba su wani jima da dawowar ba. Ahmad ya zo yana mata oyoyo, ta ɗauke sa tana shillawa. Ku yanzu dama haka ake yi ne? Cewar maman Ahmad. Dariya Ummu ta ita ma tana zama gefen ta, kai anti, kuma da alama fa ku ma yanzu kuka dawo. Mu ma dan yaya Zaid bai je da wuri ba ne ba. Ummi fa? Ummi tana da baƙo, suna falon Abba. Kafin Ummu ta yi magana su Bili ma suka shigo. Yaya Zaid da ke kallon Ummu Kulsum ya ce, Hajiya ba mu ɓata ba, mu ma mun gane hanyar. Murmushi kawai Ummu ta ɗauke kanta yayin da maman Ahmad take bin su da kallo baki buɗe. Dan ita kam ta fara fahimtar akwai wata a ƙasa. Bili kam da ta saba gani dariya kawai ta tana zama ɗauke da Ahmad. Wai Anty Hafsat, kallon me kike mana haka ne? Cewar Yaya Zaid. Babu ko ɗaya uncle, sai dai fa ina ba da shawarar a bi a sannu kar a yi karo da muruci. Dan ramin damisa ba wajen wasan yara ba ne ba. An samu matsala Anty Hafsat, kin san fa ni ba wani gane wannan Hausa cikin Hausar nake ba. Bili ta ce, to balle ni kuma Yaya Zaid. Ummu Kulsum dai kam tsaf ta fahimci maman Ahmad, shi yasa ta miƙe ta ma bar falon. A ganinta ba da wannan amsar ma ɓata lokaci ne, ta rasa yadda za ta hana maman Ahmad danganta ta da Yaya Aman. Mafi yawancin lokaci ma ita ce ke tuna mata sunansa, don ita kam ta ma manta da har sunan nasa, kamar yadda take da tabbacin ita dama bai ma san natan ba. Gidan Alhaji Mahmud. Mun shiga uku Mamsi, me ke damun Dad ne? Ina za mu samo mazan aure a wata 2 kacal? Wallahi Mamsi kaf samarina babu mai mun zancen aure. To ke kina ma da samarin Anisa. Ni na ce me? Banda Huzaifa wane ne ke zuwa wajena? Huzaifa kam iyayensa wallahi ba za su masa aure yanzu ba. Mamsi na zaune ta zuba tagumi tare da zuba ma 'ya'yan nata idanu. Abin duniya duk ya ishe ta. Ta rasa gane kan Abban Fodiyo a kwanakin nan. Sai fito mata da salon abubuwa yake waɗanda ita kaɗai ce ke fahimtar su. Yanzu daga Aunty Nafs ta samu miji shine ya ce Umayya da Anisa ma su fito. Gaba ɗaya zai haɗa su ya aurar. Mamsi, magana muke fa. Anisa ta faɗa cikin girgiza ta. Cikin sauke ajiyar zuciya ta dawo hayyacinta, to ni Umayya me kuke son na ce muku? Kun san dai wane ne mahaifinku da abin da duk ma zai iya yi, amma ku bari. Zan gwada, ina zuwa. Fatan samun nasara suka yi mata, ta miƙe ta fita zuwa falon Dad. Zaune yake a falo yana danna laptop yana waya kuma. Hajiya Jamila ta ji daɗin samunsa cikin walwala. Gefensa ta zauna har ya kammala wayar yana faɗin alhamdulillah. Allah ka bani tsawon ran sauke wannan nauyi. Da amin Hajiya Jamila ta amsa duk da bata fahimci komai ba a zancen nasa. Juyawa ya kalle ta yana gyara zamansa, lafiya dai ko? Lafiya lau Abban Fodiyo, dama dai akan maganar yaran nan ne. Ɗaure fuska ya kuma yi sosai, waɗanne yara kenan? Tuni zuciyarta ta fara hautsinawa ganin yadda ya koma mata. Cikin in'ina ta ce su Umayya, ka yi haƙuri ka ƙara musu lokaci. To to to, saboda ga mijin Hajiya Jamila ko? Jamila, wallahi ki kiyaye ni. Ina tara ki ne kawai, idan kika bari na kai bangon da zan amayo ki, ba za ki ji ta daɗi ba, wallahi kin ji na rantse.
Duk wadda bata kawo miji ba a watanni 2n nan da na ce sai na aura mata duk wanda ya min. Har shi ma Amir ɗin. Ni ba shashasha ba ne da zan zauna na ta tara yara a gida, manya-manya babu aure. Ko Buhayya ta samu miji bayan kammala secondary ɗinta aure zan mata. Don haka wannan shi ne gargaɗi na farko kuma na ƙarshe tsakanina da ke. Kar ki sake zo min da wannan batun, ina buƙatar ɗakunan da suke ciki. Dan mai zama cikinsu tana gab da shigowa. Wani irin duka ƙirjinta ya yi ta waro idanu waje cikin tsantsar firgici. Abban Fodiyo, ban gane maganarka ta ƙarshe ba wallahi. Miƙewa ya yi tsaye tare da kwasar tarkacensa yana faɗin, ai ba za ki taɓa ganewa ba tunda kina cin kan kifi. Tamkar shaka tafi haka ta bisa da kallo, manyan idanun nan da Aman ya yi gado tamkar za su zubo ƙasan kafet ne. Jin ta ya yi wani dim, haka ma ƙwaƙwalwarta ta yi jingim, ba ta aiki gaba ɗaya. Sam sai ta daina fahimtar komai duk da wani gefe na zuciyarta na faɗa mata ba fa abin da take tunani ba ne ba. Sam a kwana biyun nan gidan ya sauya, sai ka ɗauka ko Aman ne ya zo, amma ba hakan ba ne ba. Dafin umarnin Dad ne ke cin kowa a zuciya idan ka ɗauke Aunty Nurse da ke cikin farin ciki da shirin Dad ɗin. Don ita ce ta ba su wata shawara a cikin shirin nasa ba ma ta yi zaton zai ɗauka ba. Ashe ya amsa. Ana cikin wannan yanayin a gidan sai ga admission ɗin su Ummu Kulsum ya samu. Sai dai kuma a Rivers State ne. University of Port Harcourt suka samu, haka bai damu Alhaji Mahmud ba kam. Don a ganinsa ma can ne Ummu Kulsum za ta fi samun wayewar kasancewarta cikin ƙabilu daban-daban, za ta sami ilimin zamantakewa da jama'ar da ko da ba ƙabilarta ba. A ranar ya kira Abban Attahir ya sanar masa, shi ma ya yi matuƙar murna da hakan. Babu ɓata lokaci aka hau yi ma Ummu Kulsum da Bili shirin tafiya Port. Duk da ita a ranta tana tunanin ya za su rayu a inda ba su san kowa ba, ga shi ita ko ɗan Turanci ma ba wani iyawa ta yi ba. Dan ma Bili na nuna mata wasu abubuwan a zamanta gidan. Sai karatunta na Islamiyya tana buƙatar sa matuƙa. Don babu wani ilimin da zai yi tasiri ga rayuwar ɗan musulmi idan babu na addini a cikinsa. Kasa daurewa ta yi ta yi ma Bili tsokacin magana, Bili kuwa ta samu Ummi da zancen ba tare da Ummu Kulsum ta sani ba. Murmushi Ummu ta yi tana jin ƙarin ƙaunar Ummu Kulsum a ranta. Haka take son mutum ya kasance mai tsananin ciwon kansa da martaba addininsa. Kar ku damu Bilkisu, zan yi magana da abbanku. Sai mu ga yadda za a yi game da Islamiyyar taku. Idan ma wani malami za a samu sai a sama muku a can. Dan na ma ji kamar ba a cikin makarantar za ku zauna ba. To fa, ba cikin makaranta ba Ummi, to wajen wa mu da ba dangi gare mu a can ɗin ba? In ban da shirmenki Bilkisu ko babu dangi? Ai akwai abokan arziki ko? Mu dai mu jira mu ji yanda za a yi ɗin, ku dai yanzu ku kammala shirin tafiyar taku Dilau ɗin. Ai ni Ummi kin ma tuna min, kin san ko yanda na ƙagu mu je garin nan na su Ummu Kulsum? A rayuwata ina son na ganni a inda ban sani ba, musamman ma ƙauye wallahi. Dariya Ummi tai tana girgiza kai. Hajiyar zumuɗi kenan, ko da yake Ummu ma fa na lura tana cikin tsantsar farin ciki. Tana dai dannewa ne kawai, yarinyar tana da natsuwa sosai wallahi, shi yasa a kullum take sake shige min rai. Na rasa me yasa abbanku ya ce kar na kai ta wajen Hajiya Yaya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.